Lil mukazzibin. Sannan kuma musu, manzon Allah ya ce yana zubar da mutunci. Wanda yake son mutuncin sa ya zube sai ya ci gaba, wanda kuma yake son mutuncin sa ya zanna sai manzon Allah ya ce ya bari. Sannan manzon Allah ya ce shi wannan musu idan ka bar shi ko da kai ne mai gaskiya, manzon Allah ya ce to Allah zai maka wani tanadin wani gida a aljanna wanda gidan na gani na faɗa ne. Manzon Allah ya faɗa a hadisi ya ce Allah ya tanada wani gida, wani sashi ƙato a aljanna ga wanda ya bar musu ko da shi yake da gaskiya, ya haƙura ya bari don maganar ta daina tashi. Don haka wannan alkhairi ne rashin yin musu, kuma yana cikin alamu na cewa mutum mutumin kirki ne, bawan Allah. Yin musu kuma alama ce ta mutum baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Malam Ahmad, ina ga tambayoyin mun bi za su yi ta riƙe mana lokaci da ku haƙuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.